Auwalu Sani, wakilin layin da ake lodin Maraɗi a tashar Kuka, ya shaidar da raguwar fasinjojin kamar yadda ya bayyana.
Direbobi wasu ma sun haƙura sun aje motocinsu. Fasinjan wasu sun haƙura sun daina tafiya sai sun ji abin da hali da ake ciki. A cikin fasinja guda 10 za a ga 'yan Nijar ƙwaya takwas, 'yan Najeriya ne ƙwaya biyu. Saboda haka tafiya ta ragu. Inda ana yin mota 10, to za a ga bai wuce a yi mota uku ba ko biyu a wuni sakamakon rashin tafiye-tafiye da ake yi yanzu.
Akwai dai maganganu iri-iri dangane da 'yan Najeriya da ke shiga Nijar a tsawon waɗannan kwanaki. Alhaji Aminu, mataimakin sakataren ƙungiyar direbobin ne a wannan tasha. Ya saba lodin Zindar. Ya ce akwai wurare biyu da suka fi ci masa tuwo a ƙwarya a tafiya Zindar tun daga garin Tinkin da ke kan iyaka.
Na farko dai fasinja za su sauka, ko da suna da takardu, in dai kai ɗan Najeriya ne, aƙalla sai ka ba da jaka 15. Kuma in ka ba da jaka 15 ɗinan, takardar 300 za a yi ma. Kuma in an ma Allah ya sa kana da jaka 15, jaka 10, jaka 7, 8, haka suke karɓa. Su ce sai ka biya wannan tare sanan za ka yi tafiyar.
To ba iyakarta kenan ba, don kuwa dab da shiga Zindar ɗin ma nan gizo ya fi saƙarsa.
Polis zai zo, ina magana takarda? Eh, ga ta minyo, zai karɓa, zai yage wannan, ya sake cewa wallahi sai an yi takarda. Nan ma wallahi in kana so ka tafi sai ka yi, especially kai ɗan Najeriya.
To takardar wace iri ce?
Tara ce suke yi, ana ce mata contravention. Misali, na zo zan shiga Nijar, ba ni da passport, amma an yarda ni ba azzalimi ba ne, zan shiga ne kan wasu harkokina, to za a yi min wannan tara wannan ranar kamar kana da ita.
Najeriya da Nijar ma'amalolin al'ummominsu na sada zumunci ne ko na auratayya ko ta'aziyya ko cinikayya ba sa tsananta amfani da takardu. To sai dai tun da sarki goma zamani goma, yinta zai fi rashin yinta, cewar shugaban ƙungiyar direbobin Najeriya reshen tashar ta Kuka, Malam Ahmad Tijjani.
Wanda duk zai yi tafiya tsakanin Nijar da Najeriya, kada ya la'akari da masu magana a cikin midiya na surutun ba gaira ba dalili, da wanda zai yi ɗan Nijar da wanda zai yi ɗan Najeriya. Shi dai tafiya ta kama shi, to ya riƙe hujjarsa ta yin tafiya.
Duk da cewa fasfo da katin ɗan ƙasa haƙƙi ne da duk ɗan Najeriya ya kamata ya samu,